Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazi. Wai ko har yanzu jikin ne? A'a. Fina, lafiya baki saka kaya ba? Ba komai Ammi, na rasa wanda zan sa ne. Wai ko har yanzu jikin naki ne? A'a, na ji sauƙi. To me yasa kike abu kamar mara lafiya? Bana jin daɗin jikina ne. Allah ya baki lafiya. Idan Shazim ya shigo an jima sai ya sake duba ki. Jinjina mata kai kawai tai. Ammi da kanta ta ɗauko mata wasu riga da siket na atamfa. Amshi wannan ki sa ki yi maza ki fito, kin ji? Insha Allah. Ficewa Ammi ta yi daga ɗakin, shaf shaf ta shirya cikin riga da siket ɗin sosai. Kayan suka yi ma surar jikinta kyau, musamman ma yanzu da ta ɗan rame gashi ta ƙara haske. Foda ta ɗan murza ma fuskar ta, sai kwalli da ta shafa. Masha Allah, ba ƙaramin kyau ta yi ba, ita kanta ta yaba da kyan da ta yi. Wurin takalmanta ta nufa, ɗaya daga cikin flat shoe ɗinta ta ciro mai kyan gaske, black color ta saka. Ficewa ta yi daga ɗakin zuwa falo. A zaune ta samu Ammi da waya a kara a kunnenta, da alama waya take. Zama ta yi kusa da ita har ta kammala wayar. Masha Allah Fina, kin yi kyau sosai, Ammi ta faɗa. Murmushi Fina ta saki tana faɗin, nagode Ammi. Ammi, wai har yanzu ba su iso ba? Sun iso yanzu. Wayar da kika ga ina yi da Iliya ne, ya ce yanzu za su shigo insha Allah. Allah ya kawo su lafiya. Ko rufe baki Fina bata yi ba suka ji saukar motoci a gidan. Tashi dai da gudu ta nufi hanyar fita tana faɗin, Ammi, kamar ga su nan. Tana fitowa compound, Anti Halimatu na fitowa daga back seat din motar Iliya. Ɗaya gefen kuma Anti Uwani ce, sai front seat Anti Maryam. Ɗayar motar mama ce ta fito, sai Anti Zainab da Anti Asma'u kanwar Momi. Da gudu ta nufi Anti Uwani tana faɗin, oyoyo anti na. Tana zuwa ta faɗa jikinta da sauri. Anti Uwani ta ɗago ta tana faɗin, ke yar nan, lafiya kike? Ko dai baki da lafiya ne wannan rama har ina? Lafiya ta lau anti, kewar ki ce. Gaskiya ban yarda ba, idan ma wani ke takura miki a gidan nan ni da shi. Murmushi kawai Fina ta yi. Tsaki Anti Halima ta ja tana nufar gidan. Anti Zainab da mama ma bin bayan ta suka yi. Kallon Anti Uwani Fina ta yi tana faɗin, wai dama anti tare kuke da Anti Halima? Tare muke da ita, kin san dai halin kayan naki. Dariya Fina ta yi. Anti Maryam ce ta ce, jira kike ne sai mun gaishe ki tukun zaki gaishe mu? Da gudu ta nufe ta, Allah sarki anti, ba haka ba ne, ina wuni? Lafiya lau. Gaishe da ita Anti Asma'u ta yi. Anti Uwani gaba ta yi tana faɗin, kai ni na shige, sai kun zo. Bin bayan ta suka yi suma. A falo suka samu Anti Halima suna gaisawa da Ammi. Ciki suka karasa akan kafet Anti Uwani ta zauna tana faɗin, kin ga Aisha, ba ni ruwa, wannan garin naku kamar mutum zai ban Najeriya. Takaici kamar ya kashe Anti Halima. Yanzu yaya daga Abuja zuwa Lagos din ne kike faɗin haka? Kuma ke da kika zo a jirgi ba a mota ba? Dan Allah Halimatu, ina son duk abin da zan yi ki zuba min ido. Ran Anti Zainab ne ya ɓaci, ta rasa me yasa Anti Uwa nake ma mahaifiyarsa haka, daga maganar arziki sai ta tsiya. Me laifin maganar da ta yi? Tashi Anti Halima ta yi ta nufi bedroom ɗin Ammi dan ta yi sallah. Ammi duk sai ta ji bata ji daɗi ba daga zuwan su har za su fara. Fridge ta nufa ta ɗauko musu ruwa har da lemuka. Zaman gaisawa suka yi. Mama tashi ta ce ita ma sallah za ta yi. Anti Zainab bin bayan su ita yi ita ma. Aka bar daga Ammi sai Anti Uwani, Anti Maryam da Anti Asma'u. Gyara zama Anti Maryam ta yi tana faɗin, ni dai gaskiya sai na sake hutawa, ba ƙaramin gajiya ne ba. Suna nan a falo suna hira. Ammi ta cika musu gaban su da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Turo ƙofar main falo aka yi aka shigo. Shazim ne ya shigo, fuskar nan tashi a ɗaure babu alamun rahama. Sama ya nufa ba tare da ya ko kalli inda su Anti Uwani suke ba. Sakin baki Anti Uwani ta tana faɗin, to fa dama wannan takunkumin yana gidan kenan. Shiru suka yi, babu wanda ya bata amsa, duk basu ji daɗin hakan da ta faɗa ba, ko dan Ammi da ke wurin. Murmushi kawai Ammi ta yi bata ce komai ba. Sama ta nufa a falo ta samu Shazim ɗin yana shirin shiga bedroom ɗin shi. Dakatar da shi ta yi ta hanyar faɗin, Shazim, lafiya ka wuce baka gaishe da su Uwani ba? Jiyowa yana kallon ta da idanuwan shi da suka kada suka yi jawur. Subhanallah, me ke damun ka? Ba komai, kaina ne ke ciwo. Sannu, ka sha magani kuwa? Yanzu idan na shiga zan sha. Allah ya kawo sauƙi, bari na sa Fina ta kawo maka abinci. Na ƙoshi Ammi, bacci kawai nake sanyi. Ta ya zaka zauna da yunwa ga ciwo? Ka bari kawai ta kawo maka. Ammi, bana jin yunwa ne, na ci abinci a gidan malam. Shikenan, Allah ya kawo sauƙi. Idan ka ji sauƙi kafin ka je masallaci ka shigo ku gaisa da su. Da amin ya amsa. Ciki ya nufa, ita kuma ta zauna a falon shi. Wayar ta dake hannunta ta kunna, nambar Ummi ta yi dialing. Har kiran ya katse Ummi bata ɗauka ba. Sake kira ta yi sai da ya kusa katsewa tukun Ummi ta yi fiken. Gaishe da ita Ammi ta yi. Ciki ciki Ummi ta amsa mata, har yanzu fushi take da ita. Ummi, cewa na yi wai yaushe su mamin za su zo? Ban sani ba ni ma. Ummi, dan Allah ke ma ki zo. Aisha, ki kiyaye ni, nace ba zan zo ba. Magiya Ammi ta shiga yi.
Yi mata, amma ta kafe ta ce ba za ta zo ba, idan har sun san mutuncinta su za su zo gida su same ta. Su Fatima ma cewa Ummi ta ba za su zo ba, dole yasa Ammi ta haƙura ta yi mata sallama. Tashi Ammi ta yi ta fice daga ɗakin falo ta koma wurin su Anti Uwa ne. Lokacin Anti Halima ta fito har da su Anti Zainab. Shazim sai da aka fara kiraye-kirayen sallar magariba tukun ya fito daga fat ɗin shi. Bai samu Ammi a falo ba sai su Anti Halima. Uwani ta shiga ciki. Ƙarasawa ya cikin falon, zama ya kan sofa mai mazaunin mutum ɗaya, gaishe da su Anti Halima ya cikin kulawa suka amsa mishi. Lafiya lau Shazim, mun same ku lafiya, alhamdulillah, masha Allah. Ya jikin? Naji amin ku ta ce baka jin daɗi. Da sauƙi alhamdulillah. Anti Zainab ma ya jiki ta yi mishi, ita da Anti Asma'u. Anti Maryam kuwa ko kallon side ɗin da yake ma bata yi ba, shi ma yi yayi kamar ma bai san da zamanta a falon ba. Sallama yayi musu ya nufi masallaci, daga can ya wuce gidan malam. Yana isa gidan malam, part ɗin malam ya nufa. A nan ya same shi tare da Abi da Tafi da Amen falo, sai tausar Abi suke akan ya nace su Aira sai sun tare a ɗakunan mazajen su, musamman ita da ke neman watsa mishi ƙasa a ido. Hakuri su malam ke bashi kar ya ce haka, ko dan saboda bikin Abuja da ke gabatowa, idan ya ce su tare kowa zai san da shirin su, bayan su ba yanzu suke son duniya ta sani ba. Shikenan na amince, amma da sharaɗin ba za su bi ni zuwa Katsina ba, su zauna a nan har hutun su ya ƙare su koma makaranta. Kar ka damu, in dai kan maganar zuwan su Katsina ne ba za su ba sai da izinin mazajen su, ko sun ba su ba za su ba. Abi sosai ya ɗau zafi akan abin da Aira ta yi har ya so ya shafi Aima. Kar ka ce haka, idan sun amince musu ba mu da ikon da za mu hana su. Suna cikin wannan tattaunawar Shazim ya shigo falon, bakin shi ɗauke da sallama. Amsa mishi sallamar suka yi, ciki ya shiga, ƙasa ya zauna kan kafin. Gaishe da su ya cikin kulawa suka amsa mishi. Tashi yayi yana faɗin bari ya shiga ciki. Bedroom ɗin shi da ke gidan ya nufa. Aira da wani mugun zazzaɓi ta tashi ga ciwon kai, sannu Daɗi ta shiga yi mata. Maganin ki kenan yan biyu, kin bi duk kin takura ma kanki sai kuka kike, ba dole zazzaɓi ya rufe ki ba. Zafin ciwon kan ne yasa Aira take fashewa da wani kukan. Dan Allah Daɗi ki bani magani kaina, ta faɗa tana dafe kanta. Bari in kira yayanku, Daɗi ta faɗa. Wayarta ta ɗauka, lambar Abdallah ta dialing yana picking, ko sallama bata yi ba ta ce ya zo ɗakin ta ya same ta. Dawowar su kenan daga masallaci shi da su Shazim. Suna shigowa falo, kallon Shazim yayi ce Daɗi ke kira na. Da na fito zan zo, Allah ya sauwaƙe. Da amin Shazim ɗin ya amsa yana nufar sama. Nurais da Safwan ma saman suka nufa, sai sakin murmushi yake a zuciyar shi yana faɗin ya Shazim, in dai Aira ce yanzu ka fara gani, fiye da ciwon kai ma za ta sa maka. Juya yayi ya nufi bedroom ɗin Daɗi, bakin shi ɗauke da sallama. A tsaye ya same ta bakin gadonta, sai zuba ma Aira sannan take ƙarasawa ya ciki yana faɗin tsohuwa mai ran ƙarfe gani, Allah ya sa lafiya. Lafiya ba lau ba, yan biyu ce ba lafiya, shine na kira ka ka duba min ita. Kallon bed ɗin da Aira ke kwance yayi duk a tunanin shi ai mace. Ɗaure fuska yayi ganin Aira, me ke damunta? Zazzaɓi ne da ciwon kai Daɗi ta bashi amsa. Ba kuka ba kaɗan kika gani, dan Allah ne dai ka duba ta Daɗi, ni babu wani abu da zan iya yi mata, kuka ne dai ko ta je ta yi har fiye da ciwo sai kanta yayi. Dan Allah Abdallah ka yi haƙuri ka duba ta, ko maganin zazzaɓin nan ne ka bata, na san insha Allah za ta samu sauƙi. Shikenan bari na je na dawo. Ficewa ya daga bedroom ɗin kusa da Aira Daɗi ta je ta zauna. Abdallah na fita daga ɗakin bedroom ɗin Aira ya nufa, a bakin ƙofa ya tsaya yi masu knocking. Da sauri Fatima ta zo ta buɗe mata, tana ganin Abdallah ne murmushi ta sakar mishi tana faɗin ya Abdallah kai ne? Fuskar shi babu yabo babu fallasa ya ce kira mun Aima. Kamar za ta yi kuka saboda abin da ya yi mata, jiki a sanye ta juya ta koma ciki. Murmushi kawai yayi yana girgiza kai. Ko da ta shiga bata faɗin saƙon shi ba, sai ma nufar kan gado da ta tana kwanciya tana sakin kuka mara sauti. Tambayar ta suka shiga yi waye, banza ta yi musu kamar ba da ita suke magana ba. Sake knocking Abdullahi, da sauri Aima ta tashi ta nufi ƙofar. La ya Abdullahi, wai da kai ne? Eh, ina Fatima? Murmushi Aima ta ce tana ciki ya Abdullahi, me kai mata take kuka? Murmushi kawai ya Abdullahi ya ce kofi zaki haɗa min ki kai min part ɗin Shazim. To ta faɗa. Barin bakin ƙofar yayi ya nufi part ɗin Shazim. A bedroom ɗin shi ya same shi kwance idanun shi a rufe kamar mai bacci. Sallama Abdullahi ya shiga ciki, akan chest of drawer ya zauna. Kiran sunan Shazim ɗin yayi, buɗe ido yayi ba tare da ya amsa mishi ba. Sannu Abdullahi ya faɗa. Jinjina mishi kai Shazim yayi, tashi yayi nufi sofa da ke ɗakin, wata baƙar leda ya ɗauko, dawowa ya wurin zaman shi sannan ya sake ma Shazim ɗin. Buɗe leda yayi ya fito da abin da ke ciki, magani ne sai kwalin allura guda biyu. Ɗaya ya ɗauka ya maida ɗayan ciki. Haɗa allurar Abdullahi yayi a gefe ya ajiye ta yana faɗin barka fara shan wani abu, na sa ai mata haɗa maka kofi. No, kawai ka yi min na sha daga baya. Shikenan Abdullahi ya ce. Allura ya yi mishi a hannu yana tsira mishi sirinji sai da ya rintsa ido. Murmushi Abdullahi yayi, kar dai ka ce min kai ma kamar kanwata kake baka son allura. Ban sani ba, ka wani mamman ƙarfe a jiki. Dariya Abdullahi yayi, ai kuwa zan sanar da ita kai ma baka son allura dan kar wata rana ka yi mata mazurai. Hararar shi Shazim yayi bai ce mishi komai ba, shi ma Abdullahi bai sake cewa komai ba. Knocking ɗin ƙofar ɗakin aka yi, izinin shigowa Abdullahi ya ba da dan ya san ba zai wuce Aima ba. Turo ƙofar ta yi ta shigo bakin ta ɗauke da sallama, dan madaidaicin tire ne a hannunta mai ɗauke mug ɗin kofi guda uku ciki. Ta ƙaraso har bakin gadon. Amsar tiren Abdullahi ya shige gefe. Ya Shazim, ya jiki?
Aima ta faɗa. Alhamdulillah ya faɗa. Miƙa mishi mug ɗin kofi Abdallah ya shi ma ya ɗauki ɗaya. Kallon ɗayan ya ce, wannan fa na waye? Dukar da kai ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Baki ji na ne? A hankali ta ce, ya Nur na haɗa mawa. Jinjina kai Abdallah ya ce, to ɗauki ki kai mishi. Ɗaukar tiren ta yi, Allah ya ƙara sauƙi. Da amin Abdallah ya amsa mata. Ficewa ta yi daga ɗakin zuwa part ɗin Nures. Shazim yana gama shan kofi, magani Abdallah ya bashi ya sha, ya sha ya kwanta. Dude, akwai fayaki a gabanka, Abdallah ya faɗa yana sakin murmushi. Hararar shi Shazim ya yi, ina ruwanka da ruwa na mana? Sai ka sa ido sosai dan Aira hawan jini za ta sa maka idan baka yi da gaske ba. Banza Shazim ɗin yayi da shi, bai ce komai ba. Dariya Abdallah ya kwashe da ita yana faɗin, alhaki ne ke binka Abdallah, wai me matsalar ka da ni ne da ka dame ni ta sa min hawan ruwa ba na jini ba, dan rainin wayo kawai, ya faɗa yana juya mishi baya ya gyara kwanciyar shi. Dariya Abdallah ya ci gaba da yi mishi, sai da safe ango, idan na fito zan turo maka ita ta yi maka ya jiki, kaga daga nan sai ta yi jinyar zuciya. Wani wawan tsaki Shazim ɗin ya ja ba tare da ya ce mishi komai ba. Tashi Abdallah ya ɗauki ledan maganin ya nufi ƙofar fita. Ja mishi ƙofar ɗakin ya fice. Bedroom ɗin Daɗi ya nufa, tura ƙofar ɗakin yayi ya shiga. A tsaye ya samu Daɗi. Da sauri ta nufe shi tana faɗin, Abdallah, daga bar ka je ka dawo shikenan, ni na ma yi tunanin ba za ka dawo ba. Daɗi, zan dawo, daga wurin Shazim nake, baya jin daɗi ne. Rike haɓa Daɗi ta ce, to fa su kuma nasu auren da ciwo ya zo musu. Daɗi, ai duk laifin jikarki ne, wallahi ji nake kamar na kikkifa mata mari. Akan me? Ita ma baka ga ba ta da lafiya ba? Daɗi, wannan ai ita ta ja ma kanta. Na ji ni dai yanzu duba min ita. Duk abin da Abdallah ke faɗa Aira na ji. Matsawa ya bakin gadon, kiran sunanta ya shiru bata amsa ba. Daɗin, ina jin ta yi bacci, gobe na duba ta. Abdallah, bana son wulakanci, idan zaka duba ta ka duba ta. Yan bita shi yayanku ya duba ki, kin ji? Daɗi ta faɗa da kanta ta taimaka ma Aira ta tashi zaune sosai, jikinta yayi zafi. Sannu kin ji, Daɗi ta faɗa. A hankali Aira ta ce, Daɗi, kar yayi min allura dan Allah. Tsaki Abdallah ya ja ya ce, wannan ne baki isa ba, allura kamar na yi miki na gama ne. Marerece mishi fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Dan Allah Abdallah, kar ka yi min. Ki ma daina ɓata bakinki, allura dai ce baki so kuma ita zan yi miki. Idan dai zaka iya bata magani gwara kawai ka bata shi. Daɗi, allura ce daidai da ita, idan kuma bata so zan je na kwanta ne. Abdullah, wai me yasa kake haka ne? Daɗi, ni kuma me na yi? Sai wani abu kake kamar baka damu da ciwon nata ba. Zan bata maka rai fa Allah. Yi haƙuri Daɗi, zan yi allurar. Ya haɗa ɗaure fuska ya ce, ba na hannunki. Bata fuska ta yi tana shirin fashe mishi da kuka. Zan sassaɓa miki Allah ya Abdullah, dan Allah. Bata ƙarasa ba yayi saurin ɗaura hannu a bakin ya ce dan dole ta yi shiru. Matsowa Daɗi ta yi ta zauna bakin gadon. Da sauri Aira ta shige jikinta tana kuka. Dan Allah ka bi ta a hankali, jikinta yayi zafi sosai. Daɗi, to yanzu me na yi? Kawai cewa ne ta bani hannunta, ba wani abu ba. To ai na ga sai wani harara ta kake, kar ka je ka yi mata da mugunta. Aira kin yarda ta yi Abdallah yi mata allura har sai da yi mata jan ido tukun. Ta sha kuka har ta gode Allah, ko ta kanta bai bi ba. Daɗi har hararar shi take amma yayi kamar ma bai gani ba. Sallama yayi ma Daɗin ya fice. Aima kuwa tana fita daga bedroom din Shazim na Nures ta nufa. A bakin ƙofa ta tsaya ta yi mishi knocking. Buɗe ƙofar yayi, sanye yake da PJ a jikinsa white color da ratsin black. Zuba mata ido yayi yana kallon ta. Dukar da kai tayi tana faɗin, ya Nur, ga kofi na kawo maka, na ƙoshi, shine kawai abin da ya ci. Aima duk sai ta ji ba daɗi, ta san da Aira ce ta kawo mishi sai ya sha, amma da yake ita baya son ta shine zai ci ya ƙoshi. Dandanan idanunta suka tara ruwa. Sai da safe, ta ce mishi, ta juya ta bar wurin. Juya yayi shi ma ya koma bedroom ɗin shi. Kitchen ta nufa, akan dining table ta ajiye tiren. Sai a lokacin hawayen da suka taru a idanuwanta suka zubo. Kuka sosai ta fashe da shi. Daga baya ta ji an dafa kafaɗarta, da sauri ta sa hannu ta shiga goge hawayen da ke zuba daga idanunta. Aima, lafiya kike kuka? Anti Juwairiya ta faɗa. Murmushi Aima ta ƙalƙalo tana faɗin, ba komai anti, wani abu ne ya faɗa min a ido. Girgiza mata kai Anti Juwairiya ta yi, Aima, kar ki min ƙarya mana, kuka kike, faɗa min me ke damin ki. Da gaske nake, ba komai anti. Ba dan Anti Juwairiya ta yarda ba ta ce, shikenan, wannan mug ɗin ina zaki da shi? Ya Nur na kaimawa. Amma me yasa bai sha ba? Ba komai, cewa yayi ya ƙoshi. Okay, shine kike makuka? A'a anti, shikenan, Anti Juwairiya ta faɗa. Juya Aima ta tana faɗin, anti, sai da safe. Ficewa ta yi ta bar kicin ɗin. Da kallo Anti Juwairiya ta bi ta har ta fice. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon mug ɗin kofi ɗin da Aima ta bari. Ɗaukar shi ta yi ta fice daga kicin ɗin. Bedroom ɗin Nures ɗin ta nufa, knocking ta yi mishi, zuwa ya buɗe mata. Antina, ke ce a wannan lokacin? Harara ta zuba mishi tana faɗin, ban sani ba ni, matsa min na wuce. Matsa mata yayi, ciki ta shiga ya bi ta a baya. Akan table ta ajiye tiren da ke hannunta. Antina, ki zauna mana. Ba zan zauna ba Nur, wai me ke damun ka ne?
Me yarinyar nan ta yi maka? Dama baka haƙura ba? Anti, ni kuma me ta ce na yi mata? Tambayar ka na yi, dama baka haƙura ba? Na haƙura mana anti. To dan me zaka yi mata haka? Ta yi ne dan ta kyautata maka a matsayinka na mijinta, shine zaka sare mata gwiwa? Anti, ni fa babu abin da na yi mata, kawai na ƙoshi ne. Ƙarya kake Nur, ai ta san kana shan shi, shi yasa ta haɗa maka. Nur, dan Allah kar ka wahalar da yarinyar nan, ba laifinta ba ne, Allah ne ya kaddara haka, ka daure ka fitar da yar uwarta a ranka. Anti, ban san ta ya zan manta da Aira ba, ina son ta sosai, amma malam ba su duba haka ba suka aura ma ya Shazim ita. Allah ne ya kaddara haka da kuma shi mahaifin nasu da ya buƙaci haka. Ka yi haƙuri ka cire ta a zuciyarka. Ta ya zan cire santa a zuciyata anti? Kamo hannun shi ta yi suka nufi kan sofa. Zauna ka ji. Zama yayi, ita ma ta zauna. Yauwa Nur, cire Aira a ranka, ba wani abu ba ne mai wahala. Da ka yi haƙuri ka jawo matarka a jiki za ka manta da ita. Anti, ta ya zan jawo ta a jiki bayan ita ma ba so na take ba? Waye faɗa maka? Ai mata na son ka, kai ne ka ƙi ba ta dama kake nuna mata baka son ta, amma da za ka ba ta dama za ka fahimci son da take maka, kuma ina da yaƙinin za ta mantar da kai yar uwarta. Anti, gani nake da wahala na iya mantawa da Aira. Za ka manta da ita Nur, ka jawo matarka a jiki, ka ba ta kulawa, hakan zai sa ku fahimci juna har ku manta da kowa a rayuwarku sai junanku. Insha Allah anti, zan yi ƙoƙarin haka. Yauwa yaran kirki, Allah ya maka albarka. Gobe duk yadda za ka yi ka yi dan ta fahimci jiya ba wai saboda ita ka ƙi shan kofi ɗin ba da ta kawo maka ba. Anti, ta ya zan ganta? Ban gane ba. Idan ka je har ɗakin su wani zai ce kayi ba daidai ba ne? Wai ba matarka ba ce? Ko ka kira ta nan wani zai ce kayi abin da bai dace ba? Anti, ba ni da nan ta ai. Nur, wai dan Allah kai ba namiji ba ne ko so kake kai ma sai na yi maka? A'a anti. To ka sani babu wani abin da zan yi maka, ka yi komai da kanka. Shikenan anti, zan yi yadda kika ce insha Allah. Allah ya maka albarka, zan taya ka da addu'a. Nagode anti na. Mug ɗin kofin ta ɗauka ta miƙa mishi, maki mata kafaɗa yayi. Na ƙoshi da gaske anti. Nur, bana son haka. Ka amsa, matarka ce fa ta haɗa maka, ka sha idan har da gaske za ka yi abin da na ce. Amsa yayi, rasa shi anti Juwairiya ta yi har sai da ya shanye shi tas tukun. Ta yi mishi sallama ta fice daga ɗaki. Ai ma haka ta koma ɗaki kamar mara lafiya. Sa'ada na ganin ta ta ce, sista, daga ina kike? Ya Abdallah na kai ma kofi, ta bata amsa yayin da take nufar bed ɗinta ta kwanta. Juya musu baya ta yi, wasu hawaye ne suka sake bin kumatunta. Sista, amma lafiya na ga kamar kin yi kuka? Ta ji maganar Sa'ada daga bayanta. Babu komai, shine kawai abin da ta ce. To Allah ya sa, Sa'ada ta faɗa. A cikin daren Aira baccinta rabi da rabi ta yi shi, ƙarshe tashi ta nufi toilet ta ɗoro alwala, ta zo ta shimfiɗa kafin sallah ta shiga jerawa tana miƙa kukanta ga ubangijin sammai da ƙasai. Washe gari kuwa anti Uwani tun da suka yi sallar asuba ba su koma bacci ba. Key ɗin part ɗin Shazim Ammi ta ba su, tun da duku-duku suka fara aikin yin share-share da goge-goge yadda masu aikin jera kayan idan suka zo komai zai zo musu da sauƙi. Ammi da Fina kaɗai suka bari su ma kicin suka shiga don haɗa musu breakfast. Ammi duk a tunaninta Shazim ya dawo gida jiya bayan fitar shi. Hakan yasa da suka kammala shirya breakfast ɗin ta shirya mishi nashi, Fina ta ba ta ce ta kai mishi. Ko da Fina ta je kai mishi, tsit ta samu part ɗin, alamar dai bai dawo ba. Komawa ta yi ta sanar da Ammi. Ammi hankalinta tashi yayi, musamman da ta ga jiya ba shi da lafiya, a ce kuma bai kwana gidan ba. Wayar ce ta ɗauka ta shiga dialing number shi, cikin sa'a bugu biyu yayi picking. Ammi har wani ajiyar zuciya ta yi. Ina ka tafi ne? Na sa Fina ta kai maka breakfast ta ce baka gidan. Ina gidan malam. Can ka kwana kenan? Eh. An tashi lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah. Yanzu yaushe zaka shigo nan? Sai zuwa anjima insha Allah. To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Da amin ya amsa mata, sallama suka yi. Ammi, ina ya Shazim din ya kwana? Fina ta tambaya. Gidan malam, Ammi ta bata amsa. Jinjina kai Fina ta yi, daga nan bata sake cewa komai ba. Breakfast din su anti Uwani ta ɗauka ta kai dining ta nufa ta jera musu shi. Sai da ta kammala jera komai akan dining din sannan ta ce ma za ta je bedroom ɗinta ta yi wanka. Ki fara zuwa wurin su Uwanin ki sanar da su an kammala breakfast tukun, Ammi ta faɗa. Da to, Fina ta amsa. Ficewa ta yi zuwa part ɗin Shazim ɗin. Tun a bakin ƙofar shiga ta ƙare ma part ɗin kallo, ba ƙaramin kyau yayi mata ba. Komai na tsarin ginin irin yadda take buƙatar gidan aurenta ya kasance. Ciki ta shiga, nan ma ba ƙaramin santi ta yi ba. Cikin ya haɗu iya haɗuwa, komai kalar ra'ayinta ne. Nan ma sai da ta ƙare mishi kallo kaf ɗakunan da ke nan down babu wanda bata shiga ba. Da yake masu jera kayan na sama da su anti can suka fara majera kafin su dawo ƙasa. Ko ina ta shiga sai ta yi imagining gata a cikin gidan matsayin matar gidan. Duk ta yi imagine haka sai dai ta yi murmushi. Ta jima a nan ƙasa kafin ta haura sama. Sai da ta haura sama ta fahimci ashe ƙasan ba komai ba ne akan saman Musamman shi da ake majere. Tun da ta tsaya a falon tsakiya kasa shiga sauran falukan ta yi saboda haɗuwar da ginin yayi ga furnitures ɗin da aka zuba mishi masu masifar kyau da ɗaukar ido. Anti Zainab ce ta fito daga ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ke falon, tsaye cak ta yi tana kallon Fina da ke ta shiga lungu da saƙo na falon. "Ke lafiya, me ya kawo ki nan?" Anti Zainab ta faɗa tana ɗaure fuska. Kama kama Fina ta shiga yi, "Tambayar ki nake, kina min wani abu kamar wata mara gaskiya, me yake yi a nan?" "Breakfast Ammi ta ce na faɗa muku an kammala, shine da yake baki da ta ido kika zo kina ƙare ma gidan kallo ko ke ga mara kunya ko a'a yanzu fa na shigo. To na ji, je ki, ga mu nan zuwa." Da to Fina ta amsa, juyawa ta yi ta nufi ƙofar fita. "Fina, zo nan," Anti Uwani ta kira ta wacce shigowar ta kenan falon. Nufarta Fina ta yi tana faɗin, "Anti, gani." Harara Anti Uwani ta watsa ma Anti Zainab tana faɗin, "Me kika zo yi nan?" "Dama an mece ce na sanar da ku an kammala breakfast." "To yayi, mu je ni da kaina na nuna miki cikin gidan," Anti Uwani ta faɗa tana jan hannun Fina. Girgiza kai kawai Anti Zainab ta yi ba tare da ta ce ƙala ba. Anti Halima ko da ta ga Fina tare da Uwani yi ta yi kamar ma bata san da zaman su ba. Tun daga falo har toilet babu inda Anti Uwani bata nuna ma Fina ba. Har baya sai da Anti Uwani ta nuna Fina. Sai raba ido take, ƙala bata ce ba, sai da ta gama nuna mata ko ina tukun ta ce, "Saura part ɗin Shazib." Juyawa suka yi suka koma ciki. Tun daga kan falon shi Anti Uwani ta shiga nuna mata har zuwa master bedroom ɗin shi. Fina ko da ta yi arba da falon Shazim ɗin da bedroom ɗin shi, kuka ta fashe ma Anti Uwani kamar wata ƙaramar yarinya. "Ke lafiya kike kuka kamar wacce na nuna ma wani mugun abu? Ke da zaki yi farin ciki shine zaki bige da kuka?" "Babu komai Anti Uwani, kukan farin ciki ne." "A'a, ban yarda da wannan kukan farin cikin ba. Idan abu ya burge mutum kawai ya yi murna ya kuma nuna a fuska, ba wai ya fashe da kuka ba." "Shikenan anti, amma gaskiya gidan nan yayi kyau kamar a ce nawa ne." Wani ɗan iskan kallo Anti Uwani ta yi mata, ita kanta bata san ta furta hakan ba. "Yau ga iskancin banza, da na waye ke wai ko baki da lafiya ne? Ni tun da na zo ban yarda da wannan sauyin naki ba. Faɗa min gaskiya, me ke damin ki?" "Anti, babu komai, lafiya ta kalau." "Ƙarya kike min, ban yarda ba. Farin cikin da na yi tunani zaki nuna idan kika ga kayan nan baki nuna shi ba. Ko dai yanzu baki son Shazim ɗin ne?" "Anti, ina son shi mana, kuma ni babu abin da ke damuna." "To na ji, kin dai ga gida, gida yayi kyau, yadda muka zo muka yi jeran nan lafiya haka nake fatan mu kawo ki lafiya." "Amin antina," Fina ta faɗa. "Yauwa, yanzu mu je, idan mun kammala breakfast ɗin mun dawo mu ƙarasa kafin sauran kayan su ƙaraso." Da mamaki Fina ta ce, "Sauran kaya kuma anti? Yanzu banda wannan har da wasu za a kawo?" "Eh mana, lefanki da na Fatima, sai sauran kayan furnitures ɗin da ba su iso ba." "Anti, har wasu sauran furnitures ke akwai?" "Eh, amma na ƙasa ne, na kicin, sai sauran abubuwan da ba a rasa ba da za a zuba ma sauran ɗakunan." "Anti, dama har da dawun za a zuba ma kaya?" "Eh man, idan an bar shi haka amfanin me zai miki? Ba komai. To ai gara a cika miki gidanki da kaya sai yafi, duk wanda ya zo zai tabbatar da cewa ke ɗin ta daban ce." "Kai anti, eh mana, Allah dai ya kai mu ranar auren nan zaki tabbatar da abin da nake faɗa." "Amin ya Allah." Barin part ɗin suka yi zuwa na Ammi, a can suka samu su Anti Halima suna breakfast. A gidan malam kuwa jikin Shazim alhamdulillah, ko da ya tashi kamar ma babu wani abu da ke damun shi. A nan gidan malam ya shirya ya nufi Abnur. Aira ma alhamdulillah ta ji sauƙi, a nan ɗakin da ta kwana, sai da safe ta koma bedroom ɗinsu. Tambayar ta su Fatima suka shiga yi kan ina ta kwana, ko kallon su bata yi ba, ta nufi bed ɗinta ta kwanta. Basu ji daɗin rashin tanka musu da bata yi ba, amma babu wanda ya sake mata magana a cikin su. Ai madama ko kallon inda take bata yi ba. Uncle Ahmad yau ya shirya za su koma Abuja har da Amira, amma da Safwan. Abi ya so ya bari sai gobe Monday su tafi tare, su su wuce Katsina, su kuma ya wuce Abuja, amma Uncle Ahmad ya ce ya fi so su tafi yau saboda zuwa office. Karfe 10:30 suka raka shi airport. Amira har da kukanta da za su tafi, ta so a barta, amma Safwan ya ce tare za su tafi, dan dole ta haƙura. Karfe 5 na yamma masu jeran Fina suka kammala, ko ina part ɗin sai da aka cika shi da kayan alatu na ji da faɗa. Ba ƙaramar dukiya suka zuba mata ba. Ammi ta jinjina kayan da aka zuba ma Fina, dan lefansu ya iso ita da Fatima. Ammi kiran Ummi ta ce za su kawo ma Fatima nan gidan. Rufe Ammi da bala'i Ummi ta yi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta yi mata tatas ta kuma ce kar ta sake ta ga kafar ɗaya daga cikin su gidan, idan ba haka ba sai ran Ammi ya ɓaci. Roƙonta Ammi ta yi ta yi don ta bari a kawo, amma Ummi ta shafa ma idan ta toka ta ce bata aminta ba. Ƙarshe ma kashe ma Ammi waya ta yi ba tare da sun gama wayar ba. Faɗa sosai Ummi ta yi ta zabgawa har sai da Mami ta tambaye ta lafiya, nan ta sanar da ita abin da ke faruwa. Mami bata ji daɗin abin da Ummi ta yi ba, so ta ta bar su su kawo ɗin, ai ba wani abu ba ne. Shawara Mami ta ba Ummi akan ta rage wannan zafin da ta ɗauka akan Ammi, ta jawo ta a jiki, duk abin da za ta yi ta bata shawara, ba wai ta rufe ta da faɗa ba. Ummi.
Ummi ta amince da shawarar Mami, amma bata amince da batun kawo lefe nan gidan ba. Ba dan komai yasa ta ce haka ba sai dan Aira ta san idan ta ga an kawo lefen Fina da sunan Shazim yayi kuma auren su, ta san burkice musu za ta yi akan dole Shazim din sai ya sake ta tunda ba san shi take ba. Mami ma ta amince da maganar Ummi, hukunci ta yanke akan ita da su Anti Juwairiya da Anti Rabi da su je gidan sai su amshi lefen a can su bar ma Ammi. To mai sauraro, bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.